Na ce ni zan zo in fita. Yanzu lissafin da muka yi da ke da ragowar lissafi da daidai abin da za a yi, bari in baki kuɗi wadatattu. Yawwa, saboda ita harkar rayuwa da kike kallanta, riƙe wannan. Da abin da za a yi sai ki yana.
A ci gaba da zaruwa mana.
A'a, na gama ɗauko da abin da zan ɗauko. Wannan ki jalabta da abin da za ki yi dabara, ki hikima, ki yi ɗan dabaru, kuma ki koyi tausayi. Saboda duk matar da take aure ba ta da tausayin miji, to za ta iya karya shi.
Yanzu nan 500 ɗin me za ta yi?
Wannan?
Haka ga kana da mai a ajiye, kana da magi, kana da komai, amma wannan ba zai sa sai kayan miya, tsadar kayan miya ne yanzu ba.
Wannan gaskiya ne.
Da haka ke magana a yi maka shinkafa da miya.
To shi ne ke ba kya ganewa. Ni na so ki gane cewar da za ki kin yi miya, amma har yanzu biki iya dabara ba. Dole tun da kin iya girki sai kin koyi dabara da hikima. Kuma a sa min nama.
A wannan ɗin.
Da ina son nama.
A wannan ɗin.
Ki jalabta, ki hikima, ki dabara.
Wadatar nan dai Ubangiji Allah ya hore. Amma a ɗau.
Kaga na uwale masu zabbi. Kaga na uwale, in dai zabbi ne da kwale, kai kadai ne a kasuwan nan. Kaga na uwale masu zabbi. Kana ji ko? Abin da za mu yi da kai na uwale.
Ka fara miya ko?